Wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai daraja Gwamna Dauda Lawal ta yi sa emergency, dokar ta ɓaci a ilimi da lafiya, wanda kuma an gani a zahiri irin yadda ake ƙoƙarin gyaran makarantu da yadda ake ƙoƙarin kyautata albashin ma'aikatan ilimi da na lafiya. So wannan makaranta babbar makaranta ce wadda take ɗauke da tarihi da kusan shekara 60. Irin yadda mai daraja gwamna ya sa kuɗi a wannan makaranta, mun zagaya da ku kun gani, na ganin cewa an haɓaka wannan makaranta. Alhamdulillah, gashi nan har tituna da magudanan ruwa an fitar, ana kan aiki. Kuma nan administrative block ne, wato sashen ma'aikata inda ake gudanarwa, ma'aikatan gudanarwa, inda ofishin principal da sauran manyan daraktoci suke. Haƙiƙanin gaskiya, wasu wurare aikin ya yi kyau, wani wuri kuma aikin very poor, ban gamsu da shi ba haƙiƙanin gaskiya. Don haka akwai buƙatar 'yan kwangilar su gaggauta zowa su gyara waɗannan wurare kamar yadda ka gani. Zai zama abun takaici a ce irin wannan wuri zo gashi sun yi wani gyara gashi nan wanda ya kamata, na san suna cikin gyare-gyaren, amma a ciki za ka ga wani fenti kawai an zo an ɗora ne wanda kamata ya ce an goge shi an yi wani wuri inda kuma yake buƙatar filasta kamar cikin azuzuwa. Duk za ku iya nuna ma jama'a, gashi nan aikin very poor, bai yi kyau ba. So in an dubi kuɗaɗen da aka yi sinking, so za ka ga cewa wannan abun bai kamata ba. Don haka muna kira gare su, kira na gaugawa, su dubi amana da Allah ya ba su, amana da mai daraja gwamna ya ba su, saboda cancanta ne aka ba su wannan aikin. So su zo su gyara aikin nan da gaugawa kafin lokacin da muke tunanin za mu ƙaddamar da wannan aiki. Da wannan aiki ya kamata ya shiga cikin ayyukan da mai daraja gwamna zai ƙaddamar a bikin cika shekara 2 a bisa jagorancin wannan jiha. Na ba su sati 3. Kai, ina wakilin su soja, kana ji ko? Na ba ku sati 3, in Allah ya da sati 3 ina so in zo in tabbatar cewa wannan aiki ya yi. Kuma zan haɗa kai da hukumar ilimi da hukumar CSDA ƙarƙashin jagorancin GM na Kwada da aiki ya fito hannunsu, a tabbata cewa ba an shi wannan aiki ba ko ba a biya su ba sai in na ba da clearance na cewa a biya su. Ba wani ɗan kwangila da ya kamata a biya face wannan ofis ƙarƙashin wannan ma'aikata da nake shugabanci ta tabbatar. Bayan injiniyoyi sun yi, mu ma muna tare da injiniyoyinmu. Akwai retired engineers da muka abin nan muka yi hiring nasu na tituna da na civil and building engineers, da sai sun tabbatar min aiki ya yi bisa ga wannan amana da mai daraja gwamna ya ban tukuna in certifying a biya su. Kuma mu ba za mu ƙasa a gwiwa ba, face shine kawai makasudin yin wannan ma'aikata, ba wai kawai don suna ba ko a ce kana kwamishina, a'a, alhaki ne an ka baka na ka tabbatar cewa ayyukan da ake yi a duk faɗin jihar nan da ma na ƙananan hukumomi har na gwamnatin tarayya wanda suka faɗo a wannan jiha, alhakina ne in bincika in tabbatar cewa an yi su kuma yanda an ka zana cewa a yi su. Don haka kiran da zan yi, in ma sun manta to san cewa akwai wannan ma'aikata a halin yanzu, kuma za mu bi kadin kowane aiki mu duba yadda an ka zana shi da yadda aka tsara shi, kuma a tabbatar cewa sun yi. Don haka ko sun ji tsoron Allah ko su ji ba, za su ji tsoron wannan ma'aikata, domin za mu yi aiki yadda ya kamata domin mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana.
Dauda ta shekara ya jihar mu.
Ga yaƙin talakawa gwamna baba ka ɗau masu kai salafe.
Aiki ya saka ba wasa ba.
Mu ban faɗa kake jagoran mu, ka zama giwa karya mara ake.
Ka zama baya goya marayu.
Ka kafa tarihi ga jihar gaba wani mai mai ta iri ne.
Dauda ta shekara ya jihar.